Akwai wani babban malami a Saudi Arabia wanda ina da alaka ta kai tsaye da shi. Yana bayyana min wani lokaci muna gana irin lalacewan tarbiyyar ɗalibai da ake koya musu. Kawai ya ce wata ran yayi wata muhadara a Saudiya, ya tashi sai wani matashi ya zo ya same shi da takarda da biro a hannunsa. Sai ya ce masa, "Akar makalla, wai an ce kai mutakhassis ne fil hadith, takhas wato iliminka na hadithi ne?" Ya ce, "Na'am, haka ne." Sai ce, "Ina so ka bayyana mun yadda ake ta haƙiƙin hadisi, yanzu zan rubuta saboda zan je na fara ta haƙiƙi." Sai ce, "Ai duk hadisan da za ka yi ta haƙiƙi wanne ne irin su?" Sai ce irin su Abu Dawud, Nisa'i, Tirmidhi. Sai ce, "To ai magabata irin nan kusa kusa, irin su Sheikh Ahmad Shakir, su Sheikh Nasiruddin Albani, su Sheikh Shu'aibu Arnaut, su Sheikh Abdulkadir Arnaut, sun yi taƙiƙi, Allah ya ji kansu." Sai ce, "Waɗannan suna da tasahuli, masu rauni ne, ni ba zan dogara da aikin su ba." Wai kuma da takarda da biro yake so a wurin ke ta hakikin hadisi. Minti nawa ya saura a karatu? Minti 2 ko? A wurin yake so a koya masa yadda ake ta hakikin hadisi. Ya ce to karatun hadisi ya wuce haka, ga yadda ake yi, sai ya ɗauki shekaru, wasu na ba da shekara 30, wasu 40 suna yi gabanin su fara aikin da kake so. Sai ka yi kamar 30 ko 40 years kana hidima. Ba abu ne da za a koya maka da takarda ba. Kawai mutum ya ce maka ya so ya zama professor of medicine ko surgery ko gynecology ko wani abu da ya kama da haka ne, a take a takarda a gaya mai rubuta ya je fara surgery, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ya ce masa ba zai yiwu ba. Sai juya kalle, sai ya ce masa al-ikhwanul muslimun, sai ya kira sunansu. Sai ya ce ahum minal muslimina, ok, jama'atu tabligh. Sai ya ce ahum minal muslimina aw minal kuffar, su dukkaninsu a duniya musulmai ne ko kafirai? Sai ya kalle shi sai ya ce ba ka haɗa jama'a gaba ɗaya ka mata hukunci ɗaya. Ko a zamanin manzon Allah za ka samu sahabbai, a cikinsu an samu wasu munafukai sun zo sun shiga. Daga bayan manzon Allah zai kira ya ce kar ku yarda da wani. So a duk duniya ba ka haɗa wata al'umma ka ce duka ta ƙwarai ne ko ta banza. Mai yiwa mafiya yawa na banza a samu na ƙwarai a ciki, mai yiwa mafiya yawa na ƙwarai a samu kuma na banza a cikinsu, ko mafiya yawa na banza a samu na ƙwarai. Don haka yake cewa kowa a cikinmu zai je ga Allah ne, atihi yawmal qiyamati farda, kowa shi kadai zai je, ba a jama'a ake zuwa ba. Kowane mutum Allah zai mar hisabi ne. Mai yiwa jama'ar da yake ciki tana da rauni, shi na ƙwarai ne. Mai yiwa ta ƙwarai ne, shi na rauni ne. So kowa shi kadai ne. Sai juya sai ya kira wata jama'a, sai ya ce ahum min ahlil janna aw min ahlin nar? Sai ya ce to jama'a kaza kuma su yan aljanna ne ko yan wuta? Sai ya kalle shi, sai ya ce masa, sai ya ce matashin lastu malika, ya ce ni ba Malik ba ne. Sai ya ce masa waye Malik? Sai ya ce shine mala'ikan da sunayen yan wuta list sa. Ni Allah bai bani listin yan wuta bare in duba an gaya maka. Har a tambaye ni wai su wani yan wuta ne ko yan aljanna, ya ce wallahi bani da listin. Shi mala'ika Allah ya bawa, in kana so in ka gamu da shi sai ka tambaye shi, amma ni dai kan ban san yan wuta da yan aljanna ba. Muna fahimta? To wannan fa shine ɗabi'un wasu almajiran. Yanzu inda da ya tashi ya ce yan wuta ne, sai ya ce Allahu akbar, to ya ji daɗi. Menene daɗin ka dan an kai wani mutum wuta? Daɗin ka fa shine na banza ya lalace ya bi Allah ya shiga aljanna, shine daɗin. To wannan al'amura mu zama masu ladabi, mu riƙa kiyayewa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya gyara mana almajiranmu da iyayenmu malamai gaba ɗaya. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.